أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. A cikin karatun mu na littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin Kitabul Buyu, littafin da ke magana kan kasuwanci. A yau za mu tashi babu sulfatu fi ta'am, babin da ke magana akan cinikin salam a cikin abinci. Salam kamar yadda ku sani shine bai'u mawsufun fi zimma, wanda ana kiransa salaf, ana kiransa salam, duk kuma sunansa ne, ko a ce mai bai'us salam ko a ce mai bai'us salaf. Amma Imam Malik ya ɗauki wato bai'us, ya ce mai bai'us salaf akan bai'us salam, saboda wajen a sarfinsa, wajen almuslimu ilai da almuslimu alai, to shi ya fi gane na wajen ya ce almusallif alai saboda ibara ta sarf. Shine as-sulfatu fi ta'am, wato ka biya kuɗi ka jira a kawo maka abinci. An gane, shine sulfatu fi ta'am, ka biya kuɗi da niyyar mutum ya kama abinci nan da shekara ɗaya ko shekara biyu da dai sauransu. Shine as-sulfatu fi ta'am. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال لا بأس بأن يصلف الرجل الرجل في الطعام الموصوف. لا بأس باب اللي فيه بأن يصلف الرجل الرجل، mutum ya ba mutum bashin abinci ko ya karɓi bashin abinci wajen mutum, fi ta'amil mawsuf, da abinci wanda ke siffantacce, bi si'irin ma'lum, da farashi wanda yake sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokaci sananne. Malam yakun fi dar in lam yabdu salahu, matakar bai kasance a cikin shukar abinda nunarsa bata bayyana ba, aw tamrin lam yabdu salahu, ko kuma dabino wanda nunarsa bata bayyana ba. Shine ana Abdullahi bin Umar annahu qala, daga Abdullahi dan Umar ya ce la ba'sa bi an yusallifa ar-rajulu ar-rajulu fi at-ta'am al-mawsuf, babu laifi mutum ya cinikin salam da mutum a cikin abinci wanda yake al-mawsuf, wato wanda aka siffanta shi. Na baka miliyan 2 ina son wake wato buhu 10 ko buhu 20, bisi'irin ma'lum, da farashi wanda yake sananne, ila ajalin ma'lum, zuwa lokaci sananne. Malam yakun fi dar'in lam yabdu salahu, matakar wato shukar bata zamto cikin abin da nunarsa bata bayyana ba. Idan shukar ta zamto abin da nunarsa bata bayyana ba, kun ga damun wannan ciniki ne na haram. Aw tamrin lam yabdu salahu, ko kuma dabino wanda nunarsa bata bayyana ba. Shi ma idan suka yi cinikin dabino wanda nunarsa bata bayyana ba, wannan kun ga ya zama cinikin shi ma cinikin haramun kenan, wanda manzo Allah ya ne saboda akwai garari, sannan akwai jahala, domin idan abin ya bushe yana raguwa. Qala Malik, Imam Malik yace al'amru indana, al'amari a wajenmu, fi man sallafa fi ta'amin, dangane da wanda ya cinikin salam cikin abinci, bi si'irin ma'lum, da farashi wanda yake sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokaci ambatacce, fa halal ajal, sai wannan lokacin yayi, falam yajid al mubta' inda al ba'i wafa'an, amma mai siye, wato wanda mai siyarwar bai sami abin da zai cika wa mai siye ba, min mabta aminu, cikin abin da ya sa daga wajen su, fa qala, sai a warware cinikin. Shi ne al'amuru indana, al'amari a wajenmu, fi man sallafa fi ta'amin, ga wanda ya cinikin salam na abinci, bi si'irin ma'lum, da farashi wanda yake sananne, ila ajalin ma'lum, ila ajalin musamma, zuwa lokaci sananne, fa halal ajal, amma sai lokacin yayi, falam yajid al-mubta'u inda al-ba'i wafa'an, wanda ya siya bai sami abin da za a bashi ba a wajen wanda ya siyan mai, fa qala, sai a zo ba cinikin. An gani? Wato na je wajen Malam Alifa na bashi kuɗin abinci, nan da shekara ɗaya zai bani, shekara ɗaya ta yi, na zo wajen Malam Alifa ce ba na abinci, ya ce to babu abinci, to sai ya bani kuɗi, sai a zo bi cinikin ko a warware shi kenan. Haka ne, inda babu abinci ai dole ya bani kuɗi na. To sai ya ce fa innahu la yanbaghi lahu ay ya'khudha minhu illa warqatan aw dhaban. To a wannan lokacin baya halatta a gare shi sai dai ya bashi azurfarsa ko zinararsa.
Idan zinari na bashi, ya ban zinari na. Idan azurfa na bashi, ya ban azurfa ta. Aw saman alladhi dafa ilayhi bi aini, ko idan kaya ne na bashi, shi ma ya ban kayana. Ko wani farashi ne wanda na bashi da ainihinsa, wannan shi zai bani. Idan misali tufafi ne na ɗauka masu yawa na bashi, na ce to ga sunan, su ne a maimakon su ne zaka bani wannan shinkafar, to idan na tashi wannan tufafin zai bani wanda na bashi din. Sai ce wa innahu la yashtari minhu bi dhalika thamani shay'an hatta yaqbidahu minhu. Da haka shi baya halatta ya siyo wani abin daga wajensa har sai ya amsa. Wa zalika, kamar haka ne, annahu idza akhadha ghayra thaman alladhi dafa ilayhi, idan ya karɓi ba wannan abun ba wanda ya bashi, aw sarafahu fi sil'atin ghayra ta'am alladhi ibta'ahu minhu, ko kuma ya canza masa da wani abincin ba wannan abincin ba, fa huwa bai'u ta'am qabla an yustawfa. To wannan cinikin abinci ne kafin ya karɓa. Kun gane? Shine wa innahu la yashtari minhu bidhalika saman shay'an hatta yaqbidahu minhu. Baya halatta ya sai wani abu da wannan kuɗin har sai ya amsa. Wa zalika, kamar haka ne, annahu idza akada ghayra thaman alladhi dafa ilayhi, cewa idan ya karɓi wani abin da ba shi ya bashi ba, aw sarafa fi sil'atin ghayra ta'am alladhi ibta'ahu minhu, ko kuma ya canza mai da wata haja ba abincin da ya siya ba, fa huwa bai'u ta'am qabla an yastawfa. To wannan cinikin abinci ne kafin ya karɓe su. Wato abin da ake nufi shine, kalla ku gani, malai ce al'amru fi man salafa, al'amari a wajen mu, fi man salafa fi ta'amin, ga wanda ya cinikin salaf cikin abinci, bi si'irin ma'lum, da farashi wanda yake sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokaci sananne, fa halal ajal, sai lokacin yayi, falam yajid al mubta'u inda al ba'i wafa'an min mabta'u minhu, sai bai samu abin da yake nema a wajen wanda ya sayan mai ba, fa qala, sai aure cinikin. Na gaya muku na zo wajen Malam Alifa, na ce mai ga 10,000 ko 20,000, nan da ƙarshen wata zan karɓa abinci a wajenka. Da ƙarshen wata ta zo, sai gashi babu abinci. Sai na ce mai me? Sai na ce mai to ba ni kuɗi na ko? To sai Imam Malik ya ce fa innahu la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu illa warqatin aw dhahabahu aw ath-thaman alladhi dafa ilayhi bi aini. To a wannan lokacin da na ce ba ni kuɗi na, baya dacewa na karɓi wani abu sai dai azurfa ta. Idan azurfa na bashi, sai na karɓi azurfa ta. Idan zinari na bashi, sai na karɓi zinari na. Aw saman alladhi dafa ilayhi bi aini, ko kuma wannan kayan da na bashi da ainihin sa. Idan kaya na bashi, to ya ɗauki kaya na ya bani, kayan nan da na ɗauka na bashi shi zai bani. Ya ce wa innahu la yashtari minhu bi dhalika saman shay'an hatta yaqbidahu minhu. A wannan lokacin baya halatta ya sai wani abu a wajensa da wannan kuɗin har sai ya karɓa. Mun gane? Kai ya zo ya ce ai yanzu babu kuɗin, to tunda babu kuɗin bara na baka wani abu, to kai ya karɓa, kai ya sake yadda, saboda ya zama cinikin ayin a wannan lokacin, sai ya karɓa sannan zai wannan ɗansa. Sai ce wa zalika, kamar haka ne, annahu idza akada ghayra thaman alladhi dafa ilayhi, idan ya karɓi wani abin da ba shi ya bashi ba, aw sarafahu, ko kuma ya canja mai fi sil'atin, wata haja, ghayra ta'amin alladhi ta'aw minhu, wacce ba ita ya siya bai ce to bara ina da wake ko ina da maiwa, bara na baka a maimakon ta, to wannan baya halatta. Fa huwa bai'u ta'ami qabla an yustawfa. Shi ma wannan cinikin abinci ne wanda yake kafin karɓa. To almuhim shine idan mutum ka zo ka bashi kuɗi, nan da ƙarshen wata zai baka abinci, to ya baka wannan abincin. Idan babu abinci, idan azurfa ka bashi, ya baka azurfa ka. Idan zinare ka bashi, ya baka zinaren ka. Idan kaya ka bashi, ya baka kayan ka. An gane ko? Ba shi halatta ku ce bara ku shi ce ba shi da abincin da zan baka sai dai wani abincin. A'a, ya baka kuɗin ka. In ya baka kuɗin ka, in wani abincin za ka siya a wajen, to sai ka siya abincin. Amma kai ya ce zai ma canji kowa, domin zai zamto ya zamo zari'a ce zuwa bai'u ta'am qabla an yustafa. An gane? Yawa, shine abin da ake nufi da ba. Kun gane wajen? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i ta'ami qabla an yustafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da cikin abinci qabla an yustafa, kafin ka gan shi ko a cika mashi. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa inna dimal mushtari, idan mai sayan ya dama, fa qala lil bai', sai ce da mai siyarwar, aqilni, zobe min cinikin, wa unziruka bis saman alladhi dafa'tu ilayka, amma zan jira ka da kuɗin da na baka.
Fa inna zalika la yaslah, to hakan bai inganta ba. Wa ahlul ilmi yanhauna anhu, sannan ma wata ilmi sun yani da wannan. Wa zalika, kamar haka ne, annahu lamma halla ta'ami, cewa yayin da ya zamo abincin ya tabbata ga mai siya, lokacin karɓan yayi, alal ba'i, ga wanda yake mai siya, akhara anhu haqqahu, to ya jinkirta mai haƙƙinsa, ala ay yuqilahu, akan ya zo bi cinikin. Fa kana zalika bai'u ta'am ila ajalin qabla ay yastafa, to wannan cinikin abinci ne zuwa wani lokaci kafin lokacin yayi. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa inna dimal mushtari, idan al mushtari mai siya yi nadama, fa qala al ba'i, sai ce da mai siyarwa, aqilni, zobe min wannan cinikin, wa unziruka bi thaman alladhi dafa'tu ilayka, ni zan ma hanzari zuwa wannan kuɗin da na baka. Misali, na zo don Malam Halifa, sai na bashi miliyan 1, sai na ce zai mun kasuwanci, zai zan sai abincin da ƙarshen wata. Bayan na tafi la'alla gida, sai nake jin kai, wannan miliyan 1 fa zan sai kare ita, gaskiya ba zan iya wannan cikin salam ɗin ba. Gashi kuma na bashi, na ce mai da shiga ɗaya. To sai na zo wajensa, sai na ce mai, Malam Halifa, da Allah ka yi haƙuri, wannan cinikin a fasa shi, amma wannan kuɗin na riga na ɗanɗana ma zuma na baka, in ma juya zaka je kai, in ma wani abu zaka je kai, dan da ƙarshen wata ka damun da shi, inda ma la'alla da na bashi ma kuɗin ko ya taɓa su, an gane, sai nan da ƙarshen wata ka bani. Sai Imam Malik ya ce fa inna zalika la yaslu, to wannan bai inganta ba. Wa ahlul ilmi yanhauna anhu, kuma wa wuta ilmi sun hani da haka. Yace wa zalika, dalilin wannan, annahu lamma halla ta'am, yayin da ya zamo abincin ya tabbata ga mai siya, lil mushtari, ga mai siya, ayal ba'i, ga wanda zai siyarwa, akara anu haqqahu ala ayi ila, to ya jinkirta mai haƙƙinsa ne akan yi cinikin, akan iqala, akan azobe cinikin. Wato kamar wannan abincin haƙƙinsa, ko na ce misali kamar wannan misali, ba na je wajen Malam Halifa na ce ya bani abinci ba, sai na ce daga baya na fasa ko ya, amma kuɗin sayan da ƙarshen wata. Na gaya muku cinikin iƙala abin da ake nufi kamar wato canja wani cinikin ne zuwa wani cinikin. Kun gane? Kamar yanzu misali na ce mai ne, wato yanzu na fasa da cinikin da za mu yi da kai, ko yanzu kuɗin da na baka, an gane, kuɗin da na baka zaka, kama kuɗin da na baka yanzu, da na baka da zuwan zaka bani yanzu, ni na fasa, zaka bani wannan kuɗin. An gane? Haka ne? Na ce mai na fasa cinikin, ya bani kuɗin nan da ƙarshen wata. Kun ga nan da ƙarshen wata yanzu wannan cinikin da muka yi da shi an riga an sake, yanzu wani kuɗi zai bani me nan da ƙarshen wata. To shine ce misali kamar wannan abincin haƙƙina. An gane abin nufi? Kamar wannan abincin haƙƙina wanda da za a bani shi a ƙarshen wata. Ai da mun yi da kai ba ƙarshen wata ba, da mun yi da shi ne shiga ɗaya ko? To kamar wannan abincin da haƙƙin da za a bani shi da ƙarshen wata, na sayar da shi ne akan za a bani kuɗi nan da wata ɗaya. An gane? An gane kuwa?
Yanzu ya zama kamar abinci ne sayar da shi kafin ya karɓa.
Eh, zai zama misali ba da na ce nan da shekara ɗaya za a bani kuɗi na, kai nan da shekara ɗaya za a bani abinci, sai na ce yanzu to na fasa, nan da wata ɗaya ka bani kuɗi na, na fasa wannan cinikin abincin. To yanzu idan mutum ya bibiyi cinikin, za ki ga cewa kamar wannan abincin nawa, an gane, na siyan mai da shi na ƙarshen wata, shi kuma akan zai bani kuɗi na, kai wanda zai abincin nan da na ƙarshen shekara akan zai bani kuɗi na nan da wannan nan da ƙarshen wata ɗaya. Ku gane ba? Na ce muku iƙala, idan ka ce an yi iƙala, misali kin ba wa yaro kuɗi, kin ce siyo miki tumatir, siyo miki tumatir. Daga baya bayan ya ji ya so, sai kika ce kai, ni fa na fasa ba shi, ina da tumatir. Sai kika ce je ka mayar da wannan tumatir ɗin a ba kuɗin ka. Kun gane?
A nan za ku ga uwa canza ciniki aka, wa ɓata ciniki aka, a ɓata aka yi ba sabo aka yi. Domin lokacin da farko ciniki biyu aka yi a nan wajen, lokacin da ka je yaro kika aiki yaro ya ba da kuɗi aka ba shi tumatir, ba yi ciniki a nan ba, an yi ciniki ko? Lokacin da kika fasa yaro ya ba da tumatir aka ƙara ba shi kuɗi, to ciniki biyu aka yi, an gane? To shi ma a nan wajen lokacin da na ba da kuɗi, an gane? Lokacin da na ba da kuɗi aka ce za a bani abincin da ƙarshen shekara, ba ciniki ya ƙullu ba? Ya ƙullu ko bai ƙullu ba? Ya ƙullu. Lokacin da na fasa, an gane? Na fasa siyan abincin, na fasa siyan abincin akan za a bani me? Akan za a bani kuɗin da ƙarshen wata, to shi ma wani cinikin ne, shi kuma ya zama ciniki kafin kabal a yesu ba kafin karɓi kuɗin. Wani tunani ne wanda idan ba babban malami ba wanda ya sai wannan tunanin. Kun ga fahimtar ma sai ta muku wahala. Kun gane? Ciniki biyu aka yi a nan wajen. Ciniki na farko da aka yi asali ya halatta, bai usalam ne, ko? Domin na baka kuɗi, na ce ne nan da ƙarshen wata za ka ba, kai nan da shekara ɗaya za ka ban abinci, ko? Wannan ciniki ya inganta. Ciniki na biyu kuma da aka yi akan cewa wannan abu kamar wannan abincin nawa, kamar ni ma yanzu na siyan mashi akan zaka bani kuɗi nan da ƙarshen wata, shi kuma wannan abincin na biyun ba cinikin salam ba ne ba, ciniki ne wanda yake kamar muayyani ne, wanda yake kuma haramun ne, akwai jinkiri. Kun gane? Kun gane kuwa? To wani ciniki, wannan wani fiƙo ne wanda idan ba babban malami ba mutum ba zai iya gane wannan ba kenan. Sai irin su Imam Malik ne kenan. Saboda ciniki biyu aka yi, na farko ya halatta bai usulam ne, amma na biyu da aka yi an warware ciniki, an yi to an yi wani tashin hankali kenan a wajen.
Ko in ya fasa to ya karɓi.
Ya karɓi kuɗinsa a lokacin, in ya fasa ya bashi kuɗinsa a lokacin, idan ya mai jinkiri to an tafi wata magana kenan. Shine abin da ake nufi. Qala Malik, qala Malik, Imam Malik ya ce tafsir zalika, tafsirin wannan, annal mushtari, cewa mai siya, hina halal ajal, lokacin da lokacin karɓa yayi, wa kariha ta'am, sai ya ƙi siyan abincin, ya ce ya fasa siyan abincin, akaza bi dinarin ila ajalin, to ya karɓi dinari ne zuwa, wato an wa tafsir zalika annal mushtari, cewa mai siya, ni kenan ko, ni na ba malam Halifa kuɗin ko, ni ne mai siya kenan nan, ni na ba malam Halifa kuɗin akan zai ban wannan. To hina halal ajal, lokacin da karɓa yayi, lokacin karɓa yayi, wa kariha ta'am, sai ya karɓi wannan abinci, sai ya ƙi abincin, akaza bihi dinarin ila ajal, sai ce zai karɓi dinarinsa zuwa wani lokacin, ba ka aka yi ba, na ce na fasa cinikin, amma dinarin sai yaushe, sai ƙarshen wata zan karɓa ko? To ya ce wa laysa zalika bil iqala, asalin wannan ba iqala bace ba. Ya ce wa innamal iqala, domin cewa iqala ma lam yazid fihi al ba'i wal mushtari, ita ba za a samu ƙarin lokaci ba, ƙari a cikin mai siya da mai siyarwa. Ya ce fa idza waqa'at fihi ziyada, idan aka samu wannan ƙarin bi nasi'atin ila ajalin, da wani lokaci zuwa wani lokaci, aw bi shay'in yazadahu ahaduhuma ala sahibi, ko da wani abu da ya ƙara mai zuwa abokinsa, aw bi shay'in yantafa'u bi ahaduhum, ko kuma da wani abu da zai amfana da shi, fa inna zalika laysa bil iqala, to wannan ba iqala bace wacce musulunci yake so. Wa inna ma tasiru al iqala, ita dai iqala idza fa'ala zalika bai'an, idan suka aikata kasuwanci su biyu. Wa inna ma urkisa fil iqala, tun dai kada an yi rangwame ga iqala, wa shirk da shirk, wa tauliya da tauliya, malam yadkhul shay'an min zalika ziyadatu, matakar ba samu ƙari ba, aw nuqsan ko kuma rage, aw nazratun ko kuma jinkiri. Fa in dakala zalika ziyadatun aw nuqsan, idan ƙari ya shiga ko kuma rage, aw nazratun ko jinkiri, swara bai an yuhillu ma yuhillu al-bai'i, to yana zamtowa idan fa in dakala zalika ziyadatan aw nuqsan aw nazratun sara bai'an, zai zamto kasuwanci ne, yuhilluhu ma yuhillu al-bai, wato da abin da ke halatta kasuwanci yake halattawa zai shiga, wa yuharrimu ma yuharrimu al-bai, abin da yake haramta kasuwanci zai shiga. Yace wa tafsiri zalika, tafsirin wannan, annal mushtari, cewa mai siya, hina halal ajal, lokacin da lokaci yayi, lokacin karɓa yayi, wa qariya ba, sai ya ce ya kyamaci abincin ba zai siya ba, akaza bi dinar ila ajalin, sai ya ce amma zan karɓi dinari na zuwa ne wani lokacin, ai aka kai ko? To walaysa zalika bil iqala, wannan ba iqala bace ingantacciya. Wa innamal iqala, Ita iqala ingantacciya malami yazat fihi al-ba'i wal mushtari, ita ce wadda ba a samu ƙari ba a wajen mai sayar da mai sayarwa. Wannan kuma an sami mai ƙarin lokaci ko? To sai ce fa idza waqa'at fihi ziyada, idan aka samu ƙari bi nasi'atun ila ajalin, ƙarin da lokaci ne zuwa wani lokacin, da sai ana man jinkiri ce, jinkiri ce zuwa wani lokacin, aw bi shay'in yazada wa aduhuma ala sahibi, ko kuma ƙari ne da wani ya ƙara wani a bisa abokinsa, aw bi shay'in yantafa'u bi adum, ko kuma wani abu ne dai wanda ɗaya ne a fana, fa inna zalika laysa bil iqala, to wannan ba iqala bace ta shari'a. Kun gane? Ita asalin iqala shine da an baka ka bayar. An gane? Ba a buƙatar ƙari na lokaci ko kuma ƙari na me na kuɗi. An gane? Yanzu misali da kika aiki yaron da kika ce siyo miki tumatir, sai kika ce na fasa tumatirin, amma ka ce ba da kuɗin ko da ba yau ba ko nan zuwa da gobe ne, to wannan haramun ne. An gane? Ko kuma kice a maimakon wannan ce ma da ne tumatirin nan ba za a bani kuɗi na, to dano na bashi ajjala na bashi 200, sai ce to maimakon wannan abin da nema ce ne ya baka 180 kawai, ni na kwada shi wannan. Kun gane? To duk wannan baya inganta kenan, saboda an sami wani ƙari. Ita asalin iƙala me ya ce ce aikin alkhairi sai ma'arufi ne ko shi ko ma'arufi ba a buƙatar wani ƙari ko wane ne. Kun gane abin da ke nufi? To shi ma ka wannan mai zinara idan yana so kawai ya ba da, tunda iƙala ce aka yi ko iƙala kuma aikin ma'arufi ce, to ka ƙara mai wani lokaci, ba a buƙatar ya samu wani amfani a wajen mutum. So ake amfanin ka samu a wajen mai Allah. Domin lokacin yanzu na baka miliyan 1 ce zaka ban, sai ka ce ka fasa, dan Allah ba ni kuɗi na. Me kai wancan mutumin? Ma'arufi kai mai ko ma'arufi kai mai. Yau idan ka ce ba zan bayar ba, ai ka riga ka bani kuɗin, na riga na amfani da su. Me ya faru? Shikenan kana da wannan hakin ko? Yayin da na bashi miliyan 1, yana da haƙƙi ya ce wallahi tunda ka riga ka bani kuma ciniki ya riga ya kullu, wallahi ba za a warware ba, ko wajen wa za a je me ba za a warware ba. Amma idan har ka yadda ka ce ka yadda ka yi kala, ka ce ka yadda zan ba kuɗin ka, to kuma ka ai jinkiri. Ka kuma ya ce misali to tunda miliyan 1 na baka, yanzu ka ban 950,000 ma ka riƙe 50,000 ɗin, shi ma duk ka ai wannan. Shine abin da ke nufi. Kun gane? To shine ya ce wa tafsiru zalika anna al-mustarihina da kai al-ajal, lokacin da wannan ajalin yayi waƙar ya bami ya fasa cikin abincin, aka da bi dinarin ila ajalin, sai ce zai karɓi dinarin zuwa wani lokaci. Wa laysa zalika bil iqala, wannan ba iqala bace ingantacciya. Wa innamal iqala, inda kadai iqala ma lam yazid fihi al ba'i wal mushtari, ita ce wadda ba samu ƙari ba a wajen mai siya da mai siyarwa. Fa idza waqa'at fi ziyarati bi nasi'ati ila ajalin, idan ka samu ƙari na jinkiri ne zuwa wani lokacin, aw bi shay'in yazdadu aduma ala sahibi, ko kuma wani abu ne ma da zaka ƙara da mutum zai ƙara a bisa abokinsa, aw bi shay'in yantafa'u bi ahadum, ko wani abu da mutum zai amfana da shi, fa inna zalika laysa bi iqala, wannan ba iqala bace ingantacciya. Wa inna ma tasiru iqala, inda kada iqala tana kasancewa idza fa'ala zalika bayan, idan suka aikata kasuwanci. Wa inna ma urkisa fil iqala wa shirkatu wat tawliya, ita iqala da cinikin ashirk, ka sai abu ka sai na sa ka a ciki, na sai abu miliyan 1 ce ka 500,000 ribar idan an siyan mu raba tare. Wattiwala ko kuma attauliya, kai attauliya ko kuma attauliya, cikin da zaka ce misali kaga wannan abu miliyan 2 na siyo shi, ka miliyan 2 kawai kai ka je ka sai da shi ka samu riba. To ana so malami da kul shay'an min zalika ziyatin, ba a san a samu ƙari, aw nuqsan ko kuma rage, aw nazratun ko kuma jinkiri. Fa inda kala zalika ziyatin aw nuqsan aw nazratun, idan ka samu jinkiri ko rage, sara bai'an, to wannan ya zama kasuwanci daban kenan. Yuhilluhu ma yuhillul bai, abin da ke halatta kasuwanci zai halatta, wa yuharrimuhu ma yuharrimul bai, abin da ke haramta kasuwanci shi ma kuma zai shiga haramcin sa. Kun gane? Domin tauliya da albai'u da bambanci ko? Yanzu idan na ce ma wannan abu kaga miliyan 2 na siya, amma kawo 2,200,000 ka je ka ce ka samu riba, wannan ya so su tauliya? Ba so su tauliya ba, ya shiga cinikin albai. Da aka hukunce hukuncen bai ya shiga. Amma idan tauliya ne na ce ma wannan abu miliyan 2 na siya, kawo miliyan 2, to wannan tauliya ne, ba kasuwanci ba ne ba, wani ma'arufi ne ba ruwansu da sabga kasuwanci. An gane? Shine abin da yake nufi. Qala Malik, Imam Malik ya ce man salafa fi hindatin shamiya, wanda man salafa, wanda ya ba da bashin a bashi alkama shamiya, fala ba su ayya kuza mahmula, babu laifi ya karɓi mahmula ba da mahillal ajal, bayan lokaci yayi. Kun gane? Na ba da kuɗi akan na ce alkama za ka bani shamiya ta fi kyau, da lokacin yayi ashe bai shuka shamiya ba, sai mahmula ya shuka. To idan na ce ban mahmula din, ya inganta, ya halatta ko?
Babi ne na ma'arufi. Amma ina ce a tun da ni shamiya muka yi da kai, kai kuma yanzu Mahmuda ka kawo, ni ban yadda ba, ba ni kuɗi na, shi ma ya yi ya halatta kenan ko? Shine abin da yake nufi. Na baka kuɗi na ce shinkafa nake so ƴan gwamnati nan da shekara ɗaya, sai ka zo ka ce min wallahi ba a sami ƴan gwamnati ba sai ƴan Hausa. Ina ce ba ni ƴan Hausa, ya yi halatta ko ma'arufi ne ma. Amma ina ce wallahi ban yadda ba, ƴan gwamnati muka yi da kai, to shi ma ba halatta. Kuma kun ga ai bai halatta ba ya ce bara ya bashi bara ya Hausa ce da ni, amma zan ƙara ma ta zama kwano kaza, kuma shi ma me bai halatta ba ko za a samu riba. Haka ne? Yawwa. Qala Malik, Imam Malik ya ce kadhalika, kamar haka ne, man sallafa fi sinfin min al-asnaf, wanda ya ba da rance, wanda ya cinikin salam a cikin sinfi daga cikin sunfofi. Wato kun gane sunfi ko? Dabino ne ko alkama ko wane ne, fala ba'asa ay ya'khudha khairan mimma sallafa fi aw adna ba'da mahillul ajal. To babu laifi ya karɓi mafi alkhairin ta ko kuma mafi ƙarancin ta. Kun gane? Dan ka bai a baka shinkafa ya Hausa, sai ce ba ya Hausa amma ga ƴan gwamnati daman gaba ta kai ka gobarar titi. Ko don titi ta mata ce daman zanin ta ɗaya ne a duniya, ta yi gobara ya cinye zanin, aka mata kaya wajen kala kala dubu, ta ce gaba ta kai ne gobarar titi. Kuma shi gaba ta kai shi kenan ko? Saboda ya baya a bashi ɗan Hausa, sai aka bashi me? Sai aka bashi ƴan gwamnati. Au adina, ko kuma aka bashi karanci, ya ba da kuɗin ƴan gwamnati, ya ba da kuɗin ƴan gwamnati, sai aka ce mai wallahi ba ƴan gwamnati sai da ƴan Hausa, sai ce to ba ku mai kawo, to babu laifi a bisa wannan. Wa tafsir zalika, ce tafsirin wannan, ayu sallifa rajulu fi hindatin mahmula, mutum yayi cinikin salam a cikin hinda wai take mahmula, fala ba su ayya ku sha'iran aw shamiya, babu laifi ya karɓi alkamar sha'ir ko kuma shamiya ko. Wa yin salaf fi tamrin ajwa, idan ya ba da bashin cinikin, ya ba da bashin dabinan ajwa, fala ba su ayya ku sayhaniya, ya lace ya harba sayhaniya aw jama'a ko kuma jama'a. Sayhan kuma sunan dabino ne. Imam Malik ya ba mu sunan dabino masu yawa ne, ya kamata ku rubuta su. Na taɓa jin wani yaro da yarinya Sayhan da Sayhaniya. Kira kuma duk inda ya tambaya zai da sunan dabino ne, ita dabino shi dabiniya. Eh, Sayhan gashi nan Sayhan. Inda kuma kun ga zai halatta kenan, inda an ce Zainab suna sunan flat, amma mai suna Zainab a nan ko mahaifiya wata ce, ita kuma Zainab sunan wata itace ne Zainab. Saihan amma suna ai da daɗi ko? Eh, a baki da daɗi Saihan, amma ajuwa fa Saihan, Saihani. Eh wannan amma kuma ai na ga muku Zainab ba sunan Fulani ma ka sa. Eh to shi ma A shi wannan ai yayi ana sa jawad, ana sa jawad kamar mai yawan kyauta, mai yawan jawad. Eh, ibtanillah ai wallahi ba sai ba. Wa in sallafa fi dabibin ahmar fala ba sa ay ya'khudh aswad. Wa in sallafa, idan yayi cinikin salaf, fi dabibin ahmar, a cikin wato zabib, a inibi wanda yake ja, fala ba sa ay ya'khudh aswad, to babu laifi ya karɓi baki. Idan kana zalika kulluhu ba'da mahillil ajal, idan hakan ya kasance baki ɗayansa bayan cikan lokaci. Idan ka makilatun zalika sawa'un bi mislin kailin, dan ya kasance awo ne kwatankwaci da kwatankwaci ma sallafa fi abin da aka yi salafa da shi. An ji? Wa yin salaf fi zabibin ahmar, idan yayi cinikin salaf ya ce a bani ga kuɗi nan da ƙarshen wata zan karɓi zabibi ja, fala ba su ayya ku aswad, babu laifi ya karɓi baki. Nan da ƙarshen wata aka cewa samu ja ba sai baki, to babu laifi ya karɓa. Idan kana zalika kullu ba da mahallil ajal, dukan wannan idan lokaci ya cika.
Idan ka makhilatu zalika sawa'an mislin khailan ma sallama fi, idan ya kasance wannan awan kwatankwacin awan da kuka yi ciniki ne akai akan abin da kuka yi salaf akan sa kenan. An gane? Eh, ya fita? Ya kudan.